Mai wa ma nahnu laka bi mu'minina, mu ba mu yadda, ba mu imani da kai. Ka sani abinda dai muka so mu faɗa ma, mu ba mu ma imani da kai. In naqulu, babu abinda zamu ce ma, illa ataraka ba'al alihatina bisu'i, sashen gumakan mu dai na shaye ka da wani mummuna abu. Gumakan nan da kaka taƙi namu su ne ba, wato ainihin a menene Hausa ake ce ma an wa mutum, menene akwai karin magana ake ce ma ai mai menene ake wa mutum gaba ɗaya duk ya rikice shi shiga cikin wata matsala. Bancin san mu larabci na koyi a gane ko koyi tun da shi larabci a gane sun shaye ka da wani abu koyi wanda dukkan dukkan ta rikice a gane ko. Saboda haka dan mi, saboda haka suka ce wato ainihin abin da kake yi na zagin su, fa hawalaka li sabbika iyaha fa anta ta'zi, saboda abin da kake yi na zagin su, saboda haka ga yanan kana tsubara, kana sun yi ba kohi, kana faɗin abin da ka gana ba. Qala, sai dai su musu, inni ushidu Allah, ni ina shaida ma Allah, bai ce ku ba, duk abin da za ka yi ka koma ma Allah, ni ina shaida ma Allah alayya kaina, ni Allah nika shaida mai shaida, washhadu, sannan ku shaida anni bari'un mimma tushrikuna. Allah shaida ne, ku sani ni na barraba abin da kuke wa shirka bihi da shi. Allah ina faɗa ma Allah ku shaida abin nan da kuke na shirka ni na barra da shi. Abin da kuke wa shirka min dunihi kuma bayan Allah, ni wallahi ban biya ce. Abin da kuke wa shirka kuma bayan Allah, to ni ban biya ce. A wannan kafin mu'ujiza ta bayyana ba sun ce bai baka wada mana komi ba. Idan muka koma a suratul A'raf, a suratul A'raf abinda Allah ta'ala ya ce, wa ila adin akahum huda, mu aika ma adawa dan uwansu Hudu, qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. To ku bauta ma Allah, ba ku da mafcin cikin mota in ba shi ba, shi wai ku ba za ku ji tsoron Allah ba. Qala al mala'u alladhina kafaru min qawmi, mala'u manya manya su ne mala'u a ahlul hal wal aqdi, waɗanda su ne ake security meeting da su ake tattaunawa, suka ce mai inna lanaraka fi safaha, kai ka ga daga mu muna ganin ka cikin kai wawa hake. Subhanallahi, annabin Allah, inna lanaraka fi safaha wa inna lanazunnuka min al-kazibina, kuma mu abinda muke zato kai kana cikin masu ƙarya. A cikin suratul kaga sun ƙaryata shi annabin Allah. Sannan kuma qala ya qawmi laysa bi safaha, to nan na yace musu ni mutane na ku sani, ni wa ban da wuta, ni wa ba wawa nake ba, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake daga ubangijin talikai, uballigukum bi risalati rabbi, ina iya muku sako ne da sakonan ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha ce gare ku, ni mai nasiha ne gare ku, kuma ni amintacce ne gare ku. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum, kuna mamaki ne akan wani mutum wato ya zo muku daga ubangijin ku, wato ainihin liyunzirakum, saboda ɗai ya gargaɗe ku, shine za ku yi mamaki don ɗai Allah ya aiko ne ina mutum irin ku, bai aiko ta dabba ba, bai aiko ne kaza ba. Sannan waskuru in ja'alakum khulafa min ba'di qaumin Nuh, ku tuna, ku tuna sadda Allah ya sanya ku ku ne halifa a bayan mutanen annabi Nuhu, wa zadakum bil halqi basda, kuma ya ƙara muku ƙarfi da tsawo da komi bisa ga mutanen wato ainihin sauran al'umma. Faskuru ala Allah, ku tuna wani ni'imar da Allah ta'ala ya muku, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babban rabo. Dunnan annabin Allah na irin kiran da ya yi musu da wanda Allah ta'ala ba mu labari a suratul A'raf, qalu aji'tana lana abudallahi wahdahu, yanzu kai kana nan ka to mun da dan dai mu bauta ma Allah shi dai, shi dai an mana wanka mu bauta ma ubangiji guda, wanda sana ma kana ya abu da aba'una, kuma mu ba abinda uwayen mu ka bauta ma shi ka kamihi. Fa adna bi ma ta idna in kunta min as-sadiqin. To kaga inda an fara sabon bala'i, ka Taho mu da duk alƙawalin da za ka yi muna na azaba in ka cika, duk azabar da ka sani a aiko muna in har da gaskiya yake, duk abin da a azaba in an isa a kawo mana ita. Wannan shi abin da ya to a cikin suratul Araf. To menene mu'jizar ya bayyana musu ita? Allah in ya tashi ba da mu'jiza irin wanda ba ka so shiga ba su a wata ba akwai kangarare da an ka haraka da sabro ba. To yanzu su abin da Allah abin da ya ce musu, ka dai ga mutum guda cikin su zira'i 100 a tsaune, sannan suna sannan duci ɗaukar duci su kyara ba komai da gare su ba, ba ya ga ƙari annan ba. An ce ma a wata riwaya wani su in ya ga dama, kamar yanzu irin kaga kai gina rijiya haka ruwa su bulbulo ne, in wani ya ga dama cikin su ya cire kawa ta ya bugi ƙasa hujewa ta kai, in ya bata boom sai kaga ɗaya ta yi dudu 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 ta rusga kan ƙarhin su, ba ya ka ƙarya nan ba. To da Allah ta'ala ta shi kawo musu jarabawa, sai dai shi annabin ya ce to za abin da za a yi, duk ƙarfin ga naku da komi, in kuna so ku gane mu'jiza, duk abin da a ƙarfin ku, ku ta yi ku haɗu ku yi mutu duk taron ku, ni da nake ko duk abin da za ku iya yi na karya ni ku ta yi ku yi, duk abin da za ku yi na karya ni ku ta yi ku yi kakkwar gani ba aka ta annaba, to nan za su gani ba. To shi da ce yanzu in ya ce abin da za a yanzu fakiduni ihtalu fi halaki, ku je duk makircin da za ku yi, duk kaidin da za ku yi, ku je ku kulla. Fakiduni jami'an, ku yi mai makirci gaba ɗan ku antum wa ausanukum, da ku da goma ku tai ku yi mitin, na yadda in kuna son ku gani duk abin da za ku yi halaka ne ku tai ku yi. Sun malatin zuruwun, sannan kuma don Allah ka ku saurara ne, ka ku raga ne, ka ku raga ne, tubhilun, ka ku yi min dakaci ko kaɗan, duk abin da za ku tai ku yi, kada Allah shi sa ku raga ne. Ko mutum ya ce ma haka ya kaga ya sai ce wani ya kira ruwa wallah, ka ce da ya ce da wani, to adawa da ya ce ma haka, ya ce duk abin da za ku tai ku yi da shi. Da mi ya dogara, shi da tare ce muku aya ga ta ɗauko ni, da mi ya dogara, ga yanan inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Suna gane masu gane dan nan ayar ga zuwa inda an ka karanta, tun mai jayayya da kai yana maka sihiri, tun mai yi maka kulle-kulle da bala'i da makirci, in ka tashi da saya ka karanta ta, kashewa Allah duk abin da ya daɗe bai yi ba. Wallahi Allah so ka kare da maki, ke kare da makiyanki. Har dai mata masu yawai kishiya a zo wurin boka, a zo wurin neman kicigi kicigi, a yi sihiri, a yi kaza da wanga makwabci na kai ga Qur'ani nan. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi, ni tabbas na dogara ga Ubangiji na, rabbi wa rabbikum, wanda ke kula da tarbiyya ta kuma ka kula da tarbiyyar ku. Ashe Malam Abdullahi bin cikin Liya'u Tawili ya zuba balaga wurin mai Gayatul Amali cikin tafsiri dai wurin da ya zo da bayanai mai yawa waɗanda karanta su yanzu shi kan ɗaukar mana lokaci, amma sirrin da a ciki da ni da kai ko a duniyan nan, in muna da mai gida, ina ganin na gaba nake gare, kana ganin na gaba hake gare, an ka samu takaddama ta matsalar da ta faru, mai gidan nan zai wanda ya kamata, amma ni na san ni an nashi ba kai ba, kuma na san ni kai mai biya kai saba mai kai, sannan matsalar nan kuma in an ka kai hukunci zai yi, to da Allah da ni da kai baka son ta rikice, ni da addere ko ba haka ba, ni da nisan na mai bauta da da'a kuma inda yake matsalar zatana kuma shi zai hukunci. To ashe shi annabi Allah ya san shi addere, kuma ya san matsalar ga Ubangiji ne na ubangijin suna, kuma shi zai hukunci. Sai ce rabbi wa rabbikum, sai ce kuma ku sani ma min dabbati illa wa ajizu min nasita, ba wani abu mai dawaye ne ya bisa kasa, ba wata dabba nasma, ba wata halitta ta dubba alal alli, ba wata dabba da ke tashi waɗe akan ƙasa illa huwa ajizun bi nasita, Wace Ubangiji mai riko ne ga gashin goshinta, ai maliku hawa qa'iduha, fala naf'a wala darra, fala naf'a wala darar illa bi iznihi. Ba amfanarwa ba cutarwa sai da izinin Allah. Don me ake magana akan nasiya? Nasiyatin kazibatin khadi'a. To malamai da suka ce.